Amma ba za a ci gaba da ajiye mutum yau kwana 70, mutum ɗan shekara 75. Haba, me muka yi musu? Me aka yi saboda Allah? Shekarar 75. Kawai abin da muke tambaya, me yayi? Mutum ne shi, kila ya yi mistake, ya yi wani abu kuskure a wani guri, a zo da shi gaban alkali, ka yi kuskure kaza kaza, a yi mishi hukunci kenan. A ci gaba da wannan kadiya da muke kai, shi mai girma alkali ya matsar da wannan shari'a zuwa Alhamis ta sama, that is 5 ga wata kenan. Dalili kuma saboda waɗanda suka, wato waɗanda muka kai ƙara mutum hudu, duka sun yi showing appearance kuma sun yarda cewa, amma wanda babban wanda aka yi magana a kai shine su ne DIA, sun ce shi malam yana hannun DSS, kuma DSS a ruling da aka yi a kan su kawo malam. To yau da muka dawo din kuma an zo su ba su yi showing appearance ba, sun faɗi wasu uzuri wanda kotu ta kalla ta ga cewa tunda ana so a yi adalci ne, to ana buƙatar kowa ya zo. DSS ɗin in sun zo, mai yiwa da su faɗi wani dalili da ya sa su suke riƙe da malam, to kuma shine zai iya sa kotu ta yi adalci. To wannan shine abin da muke ciki yanzu, kuma insha Allah za mu muna jira ranar sai a zo a yi.
Me kuke gani dalilin da ya sake ta kwan gaba kwan baya akan wannan shari'a, an gagara kaiwa ga
To kamar yanzu shi mai shari'a, ɗaya daga cikin dalilan da ya ba da cewa daga a jira lokacin saboda a ba da wannan uzurin ne. Su idan DSS suka zo, za su iya yin bayani menene ne mutumin nan ya yi da ba a so a zo da shi gaban kotu a yi mashi hukunci. Dole duk wani laifi a ƙasar nan gaba ɗaya iya akwai ƙarƙashin doka yake. Saboda haka shi yasa muka zo kotu. In an zo kotu da shi, in ma DSS ɗin ne kamar yadda alƙali ya faɗa, in ma kowaye, ka zo ka ce ga dalilin da ya sa na riƙe shi, shikenan sai kotu ta duba, eh, kana da dalilin, shikenan sai a yi magana. Amma ba za a ci gaba da ajiye mutum yau kwana 70, mutum ɗan shekara 75. Haba, me muka yi musu? Me aka yi saboda Allah? Shekarar 75. Kawai abin da muke tambaya, me yayi? Mutum ne shi, kila ya yi mistake, ya yi wani abu kuskure a wani guri, a zo da shi gaban alkali, ka yi kuskure kaza kaza, a yi mishi hukunci kenan. Ai shine magana abin da muke kenan. Ba mu da ta magana ai, da muna da magana ai tuntun mun yi magana, ta rage wurin alkali ne, kuma ya faɗi abin da yake buƙata a yi, shi za a yi insha Allah. A yi haƙuri, yawwa.